Wani lokaci muna saka wasu cikin wahala har su fara tunanin kashe kansu. Kuna tunanin kun ci banza? Kuna tsammanin kuna da taƙawa a lokacin da kuka saka wani cikin ƙangin da har ya fara tunanin kashe kansa? Shin ba za ku ƙarfafa musu gwiwa ba? Shin ba za ku saurare su ba ku ba su tabbaci? Shin ba za ku ba su shawarwari da za su sa su su ɗoru kan hanyar daidai ba? Shin ba za ku sanar da su cewa Allah mai yawan rahama ne ba, kuma za a iya yafe musu duk abin da suka aikata? Shin ba za ku gaya musu kalmomin da za su tausase su ba, ku gaya musu cewa duk wani sharri ko ƙunci ko wani tsanani da suke ciki Allah zai sawwaƙe musu, cewa tabbas sauƙi na nan tafe? Amma maimakon mu yi hakan, sai mu daɗa tsunduma su cikin ƙunci har ta kai ga suna tunanin halaka kansu. Wannan yana ƙara musu damuwa a zuciyoyinsu da zukatansu. Allah ya tsare mu. Ba na so na zama irin mutanen da ta dalilin maganganunsu ko ayyukansu za su saka wani ya ji ba ya son rayuwar duniya. Me yasa musulmi zai aikata haka? Subhanallah! Ka yi imani da Allah, saboda haka ko wane ne kai kar ka ɓata mutum, kada ka sake, kada ku muzanta wa mutane. Akwai mutane da yawa waɗanda suke barazanar ɓata wasu. A yayin da wani ya ƙulla alaƙa ta haram da wata, sannan daga baya shi ko duka su biyun suka gano abin da suka yi ba daidai ba ne kuma suka daina. A wasu lokutan sai ka ga wani ya yanke shawarar cewa bari mu yi wa wannan mutumin barazana don kada ya bari. To, kuna iya zaɓar yin wani abu na wauta, amma ku sani cewa a tafin hannun Allah kuke, lallai ne Allah zai damƙe ku, idan ba a nan ba, to da sannu. Ba a zaluntar mutane a kwana lafiya. Az-zulmu zulumatu yawmal qiyama. Idan ka zalunci wani, wannan zai zama duhun ranar alƙiyama. Subhanallah! Gizagizai masu duhu za su kasance a bisa kawunanku a ranar sakamako. Gizagizai na abin kunya,